Barka da shigowa.
Malam Khalid, masu kallo da saurare, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barista, kamar yadda muka sanarwa da masu saurare cewa za su wallafa wato tambayoyinsu a cikin shafinmu na sada zumunta, wanda tuni muka riga muka faɗa, za mu amsa tambayoyinsu a cikin wannan shiri na Mahanga, kuma za su taɓa alli da kai baka da baka ta hanyar wayar salula.
To masha Allah.
Kuma gashi Allah ya riga ya shigo da kai. To duba da na tsaho da shi wannan batu yake da shi, to za mu kalli wannan shafi guda ɗaya bayan an gama yanke wannan hukunci a kotun ɗaukaka ƙara. Da kwana ɗaya aka sami, bayan jinkiri da aka samu na fitowar kwafin yadda aka gudanar da shari'a, bayan kwana guda aka sami wannan kwafi wanda ya yamutsa hazo zan ce, ko in ce ya babbayar da ƙura, inda ake ta neman yaya wannan batu yake, kamar yadda mutane suke ta bibiyar ka a kafafen sada zumunta, kuma kai ta bayani akan wannan shafi guda ɗaya wanda shine shafi na 67 a cikin wannan kundi mai ɗauke da feji sama da 70, kuma ka ta yin dogon bayani akan wannan shafi. To amma duk da haka dai za mu so ka ɗan yi wa masu sauraro da masu kallo ƙarin bayani dangane da wannan shafi.
To shi shafin ba za a fahimce shi ba kusan sai an ɗan yi karatun baya domin masu saurare da masu kallo su fahimci me yasa shi kanshi shafin ya zama mai tangarɗa ko kuma mai wato takaddama da yawa a kansa. Kowa ya saurari hukuncin da aka yi ranar Juma'a ta gabata, wato inda ita wannan kotu ta ɗaukar ƙara ta Abuja, zamanta Abuja, wato ta yanke wannan hukunci da dalilanta da ta faɗa, kuma wato ta kori ƙarar da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigar a kan wato abin da tribunal ta jihar Kano ta yi, wata zuwa jihar Kano, wadda yake neman wato a canja wannan hukunci ko kuma hukuncin da aka yi wanda a ciki aka nuna cewa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf bai ci zaɓen gwamnan jihar Kano ba, wato a canja shi ya koma abin da yake nema a gaban kotu, wanda shine a rushe hukuncin waccan kotu ta ƙasa. To kuma ita kotu da ta yi hukunci a wannan rana, wato ta kokkori hujjojin Injiniya Abba Kabir Yusuf har zuwa shi wannan feji na 65, duk da cewa wanda suke kotu ba su san a feji na nawa ake ba misali. To amma dai mun ji ta kori wannan ƙara kuma ta ce a bawa ɗaya ɓangaren na ɓangaren APC kenan, wato a ba su naira miliyan 1 a matsayin ranko ko kuma diyya ta wato in ka kai mutum kotu baka yi nasara ba, za a ce ka ba wancan kuɗi. To abin da ya tada hankali kuma wato ya yamutsa hazo, wato shine ranar kamar na ga Talata ne ko Litinin, sai shi wannan feji ya fito. Bayan kuma ba fejin ba ne kawai, wato cikakken hukunci, rubutaccen hukunci ya fito. Dama kuma ƙa'idar shari'a shine wato idan aka yi hukunci za a fito da certified true copy. Certified true copy wato shine wani sahihin wato copy na shari'a wanda ya fito daga hannun kotu. A ƙa'idar doka idan aka ce abu certified true copy ne, ana ba shi wani irin muhimmanci na daban. Domin ƙa'idar shari'a ma ko da ka kawo takarda original, to ba za a anshi ta ba in dai har kana so ka yi amfani in tunda wato kotun gwamnati ce ai, to dole sai ka kawo certified true copy. Saboda haka ana ƙaddara takardar mai suna certified true copy. To a cikin takardar da aka kawo wadda certified true copy ce, sai kuma aka samu kwan gaba kwan baya a cikin wannan, musamman shafi na sittin da wato bakwai, wanda kuma shi shafi na 67 shafi ne mai matuƙar muhimmanci a cikin wannan shafuka na ita wannan shari'a. Idan ka ɗauki shafi na 67 za ka samu cewa amfanin wannan shafin shi shi kaɗai kusan ya fi duk sauran shafunan da suka zo ko kuma shafukan da suka zo a cikin wannan hukunci.
Wannan hukunci.
Domin judgment clauses a nan aka same shi. Duk da cewa idan ka karanta sauran wato fejinan za ka samu cewa dalilai ne aka kawo su, issues ne aka kawo su guda takwas. Issues shine kamar wasu abubuwa wanda a fahimtar lauyoyin kowane ɓangare suke ganin idan kotu ta faɗi ra'ayinta akan wannan wato gaɓoɓi na shari'a guda takwas ko tara, to za a samu naci.
Wannan
Idan aka yi wato kamar ni na kawo tambayoyi guda takwas ga kotu, su ne issues. To idan kotu ta amsa wannan tambayar ta ce eh, abin da ka faɗa na tambaya haka yake, to na ci wannan kenan. To duka wannan tambayoyin amma kuma da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ta hanyar lauyoyinsa a cikin shari'a Duka wato an ce bai ci ba.
A cikin tambayoyi.
Shari'a. Misali, akwai tambayar da aka yi cewa appeal, wato karar da APC ta shigar, babu sunan Nasiru Yusuf Gawuna Ai tun farko da aka shigar da kara Da Nasiru Yusuf Gawuna.
a ciki. Eh, babu sunansa.
To sai aka ce, sai Abba Kabir Yusuf ta hanyar lauyansa sai ya tambaya cewa shin kotu tana ganin cewa anya ko wannan karar da aka shigar, APC ta shigar, wadda a cikinta babu Nasiru Yusuf Gawuna, anya wannan kara ba ɓatacciya ba ce? Kasancewar akwai buƙatar, tunda shi ne ai wanda ake so a ci ya ci, to kuma shi bai shigar da ƙara ba, sai jam'iyya. To sai kotu take tambaya, sai aka tambayi kotu, anya kotu ba ta ganin ko rashin saka Nasiru Yusuf Gawuna akan wannan ƙara ba matsala ba ne ba?
Tambayar kotu aka.
Tambaya ce wannan. To an yi wannan tambayan guda tara misali. Akwai tambayar da aka yi akan Dr. Harbau, wani Kowa mai san Dr.
wani wanda ya bada shaida.
Harbau yanzu a jihar Kano. To shi ma akan cewa amsar da ya bada, wato shaidar da ya bada a kotu, anya ku ba shaida bace ɓatacciya, kasancewar wato ba a shigar da shaidar da ya bada lokaci guda sannan ake shigar da ita ko shi korafin shari'a ba, ko kuma karar gabaki ɗaya. To shi ma kotu ta faɗa ra'ayinta. To duk irin wannan tambayoyin da kotu ta yi, da aka wa kotu, wato duka kotu ta amsa cewa tambayoyin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ta hanyoyin lauyoyinsa duka bata bashi nasara a cikin tambayoyin Kamar can aka ce in saka Nasiru Yusuf Gawuna ba matsala ba ne.
Tambayoyin ba.
Da aka yi gaba aka ce Dr. Haro shi ma an an shaidarsa. Da aka yi gaba aka ce duk irin tambayoyin suna nan tambaya har guda tara.
A cikin wannan shafuka.
A'a, a cikin shari'a tun daga Zuwa na 60.
A cikin shari'a.
To idan aka gama ansa tambayoyi a yadda sunan shari'a take, sai a ce to tunda duk wannan tambayoyin da aka riga aka yi, wato ba a karɓi shaidar ko kuma ba a karɓi wato bayanai na shari'a wanda lauyan Injiniya Abba Kabir Yusuf suka yi ba, to za a kaddara cewa kenan bai ci zaɓe ba. Ka fahimta?
Haka.
To wannan shine abin da kotu ta ce, saboda haka bai ci zaɓe, wato bai ci shari'a ba a ranar Juma'a ta gabata. To amma abin da zai bada mamaki, da aka dawo aka fito da wato certified true copy, wato shine Ingantacce ko sahihin hukuncin kotu, rubutacce kenan.
Kwafin sahihin kwafi.
Domin dama sai an samu rubutaccen za a iya fitar da wasu abubuwa ma na wato wanda bai yarda da ƙarar ba, in zai yi ƙara zuwa kotu ta gaba, zai kalli wannan rubutaccen bayani, tunda wancan ai kawai karanta aka kowa ya ji. To amma kaga kana so ka yi a tsanake, a sai ka duba rubutacce. Saboda kowa yana jiran wannan rubutaccen. Ai ko ana kawo shi sai aka samu guri ɗaya, biyu, uku, an yi kwan gaba, an yi kwan baya. A wani ɓangare an ce duka tambayoyin da aka wa kotu guda tara wanda lauyoyin Injiniya Abba Kabir Yusuf suka yi, to ba su ci ba. A wani ɓangare kuma sai aka ce duka tambayoyin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wa kotu ta hanyar lauyoyinsa ya ci. Sai kuma aka gaba aka ce wato an kori wannan ƙara. Sai kuma aka gaba aka ce hukuncin da tribunal ta yi, shi kuma shi ma an kore shi. Idan aka kori hukuncin tribunal, kenan za a koma maganar INEC. Abinda because idan tribunal ta ce Abba Kabir Yusuf bai ci zaɓe ba, kamar yadda tribunal ta faɗa a kotun farko kenan. Kotun ɗaukar ƙara ta ce ta ruguje hukuncin da tribunal ta yi. Abinda wannan yake nufi shine za a koma can bayanin da INEC ta yi ta cewa wanda ya ci zaɓe a jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Eh, a wannan sadara.
A wannan sadara shi kuma. Kuma sai aka gaba sai aka ce ai wato a bawa Injiniya Abba Kabir Yusuf naira miliyan 1, wato kuma dama wannan ana ba wanda ya ci nasara ne. Idan ka kawo ƙara ka ci nasara, ko kuma idan ka kawo ƙara baka ci nasara ba, to wanda ka kawo ƙarar
A bashi
yawa za a ce ka bashi domin ka sa ka bashi wahala, ya biya lauyoyi, ya yi kaza, ya kaza, ana dai bada wani abu na kuɗi wanda duk wanda kaga an ba wannan kuɗin to shi nasara. To sai aka ce a ba Injiniya Abba Kabir Yusuf naira miliyan 1. To kaga ga baki ɗaya an damalmala wato abin.
An damalmala shari'a.
Shari'ar. Domin idan mutum bai kalli bayan shari'a ba, ba zai fahimci me ake nufi ba. Idan mutum baya kotu ba zai fahimci waye ya ci ba. Tunda an ce ka ci, an ce baka ci ba. An faɗi wani abu wanda idan an tabbatar da shi ka ci, an faɗi wani abu wanda idan an tabbatar da shi baka ci ba. To wannan shine abin da ya kawo problem. Wanda ni a farko ma da na tashi, akwai wani abu da mutane suke, za ga in suka ɗauki feji sai kaga an ɗan yi cycling feji.
Eh, ya kawo kan gurin.
To wanda ya aiko min fejin farko, wato sai cycling guri ɗaya da guri biyu, matsala kan sauran gurin, domin ni ina kotu aka hukunci. Ba na buƙatar makaranta wannan fejin domin na ji shi ai a kotu. Kuma ban taɓa tunanin za a samu matsala a wannan feji. Kawai sai na ga can an saka first respondent ya ci. An canja shi da appellant. Can kuma sama shi ma an ce appellant An canja shi da first respondent. Wallahi ban kalli sauran gurin ba. Iya nan na kalla, sai na rubuta na farko a Facebook cewa wannan tuntuɓan harshe.
Baka kalli ragowar ba.
Ban kalli ragowar ba, domin wato akwai wani abu da mutane suke ba sa taimakon masu karatu. Idan kana so mutum ya karatu, to sai kuma da yake lokacin da daddare ni ma kamar zan kwanta, kuma ba wani aiki ma nake ba dai, irin kawai abu ne na social media kawai, kuma ni ina kota. Inda aka yi circling, ai za ka takardar farko ta fito, guri biyu aka yi circling.
Kamar da
da kore. Yau za ga nan an yi circling, ta gaba ma an yi circling. Daga baya sun fito masu gurare kusan guda biyar da sauransu, amma na farko dai wannan guri biyu ne. Ina kallon nan, na kalli can, ban ma kalli sauran ba, kawai sai na ce wannan ai gashi ne.
Tuntuɓan harshe ne.
Tuntuɓan harshe. To.
Ko tuntuɓan alƙalami.
Ko tuntuɓan alƙalami. To idan kana so, amma kuma har yanzu ina kan cewa wato duk da cewa wato abin ya tada ƙura, kuma akwai yiwuwar wasu abubuwa da suka faru a wannan kotun wanda ba su da daɗi na zarge-zarge da ake yi, akwai yiwuwar sun faru, kuma ni ma ina na gamsu cewa lallai wato zai yi wahala a ce wanda abin haka kawai ya fito. To.
Wannan fitowa wannan tuntuɓan yana da alaƙa da waɗannan zarge-zarge kenan.
Yana da alaƙa. Jama'a da sun yi zarge-zarge, wasu sun ce ma hukuncin nan ba da aka rubuta ba, wasu sun ce hukuncin nan wasu ne suka rubuta alƙalan ma, wasu sun ce hukuncin nan wato an samu cin hanci da rashawa a cikin fitowarsa. Duka wannan abu ne mai yiwuwa. Amma dai mu a matsayin mu na wato lauyoyi musulmai, kuma abin nan ba za ka yi aiki da ba abin da baka sani ba.
Ba ka da tabbas a
Ba mu da tabbas ɗin haka, duk da cewa abu ne mai yiwuwa. Kuma a ƙasar raina ina jin cewa lallai akwai wani abu wanda ya faru ya sa wannan abin ya faru, kuma wannan abin ba mai kyau ba ne. Amma dai ba za ka ɗora ba ai ka ce gashi abin da ya faru. Kuma ko kotu aka je yanzu, a iya abin da muka tsaya a nan za a tsaya. Magana akan tuntuɓe ne ko ba tuntuɓe ba.
na Alƙalami.
Ka gane, domin ai ba wanda yake da hujjar cin hanci, masu cewa cin hanci ne. Ba wanda yake da hujjar cewa hukunci
Tunda shi dama abu ne na ɓoye wanda ba ya iya fitowa
fili. Ba wanda yake da hujjar cewa wato hukunci biyu aka rubuta, domin ina ɗayan wanda aka rubuta in banda wannan feji. Ba wanda yake da hujjar cewa kaza, duk abin da ke faɗa speculations ne. So iya abin da za ka yi amfani da shi na zahiri shine wato ka ɗauka, kamar kuma su ma kotun aka saka tsaya. Kaga sannan muka faɗi ra'ayinmu ma, kotu bata faɗi ma ita nata ra'ayin ba. Amma daga baya ita ma sai ta zo ta ce ai accident ne, slip ne, mistake ne. To saboda haka wannan shine abin da ya tabbata. To amma ni bayanan da na yi kuma har yanzu ina kan su, akwai masu ganin cewa wannan feji idan ka ɗauke shi, wato ya ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf nasara. Ka gane?
Na gane.
Kuma aka ringa tafiyar da wannan wato argument ko wannan fahimta, ana so ya zama cewa ai jama'a gari ma kawai a ce Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya ci. Duba da iya wannan fejin. To a nan gurin sai na shigo nake cewa ba za ka faɗa haka. Domin idan ka faɗa haka, wato abin bai ya saba wa da hankali, kuma ya saba da duka wata hujjoji wanda muke iya kalla. Abin da kawai za ka iya cewa shine an samu kwan gaba, an samu kwan baya, an samu abu mai baƙin ciki wanda ya zubar da mutuncin shari'a da kotuna da duk abin da za ka faɗa ka faɗa. Ka gane? Amma ba za ka ce kuma ka ci ba.
Haka.
Domin me? Domin hujjojin da suka gabata, ba a karanta duk wani abu wato in isolation. Abin da ke nufi shine in ɗauki wani guri ɗaya in karanta, in ƙi kallon sauran, ba a yi.
Ba a yi.
Shi adalci, shi sa ko magana ce mutum ya faɗi ta, kada ka gutsire baya, ka gutsire gaba, ka ji tsakiya. Ka tsaya ka saurari meye ya zo a baya, me ya zo a gaban wannan magana. Ba mamaki ka fahimci abin da mutum yake faɗa.
Haka.
To saboda haka ni tunda ina kotu na ji hukuncin alƙalai, kuma sannan na kalli rubutaccen hukuncin nan, na ga cewa issue na farko an ce Injiniya Kabiru Yusuf bai ci ba. Na biyu, na uku, har na tara duk an ce bai ci ba. To kaga zan ɗauka cewa kuma wannan shine ainihin hujja.
Tuhume-tuhume.
Eh, su ne ainihin hujjoji da kotu ta ba da akan kowane issue. Sannan kuma sauran alƙalai wanda suke taimakawa kotu, domin alƙalan guda uku ne. Idan na farko ya karanta hukunci, wanda shi zai ɗauki lokaci ya karatu mai tsawo, to zai koma na daman shi ce to kai kuma mukamin su ɗaya ba.
Mukamin su ɗaya.
Shi sa ake saka wato alƙalan su zama mara.
Eh, guda uku.
Guda uku ko guda biyar ko guda bakwai. Domin idan biyu suka yadda ko ɗaya bai yadda ba, shikenan ka ci. Idan uku suka yadda ko biyu ba su yadda ba, shikenan ka ci. To sauran biyun da suka tashi su sai suka ce su ma sun kori ɗaukar ƙarar da Abba Kabir Yusuf ya yi, kuma sun ci tararsa, ko kuma sun ce ya ba da wato diya. Na uku ma ya ce shi ma ya kori ɗaukar ƙarar nan, ya ce a ba da diya. To kaga ka kaddara ma shi na farkon cewa yayi Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ci, ba wannan kwan gaba kwan baya. Ai bi sirrin jarida.
Haka.
Wanda wannan shine abin da ya tsayar da mu akan mukamin mu da fahimtar mu cewa lallai wato Injiniya Abba Kabir Yusuf bai ci nasara a wannan appeal ɗin da ya shiga ba, kuma shi ne yake da haƙƙin ɗaukaka ƙara, domin farko a abin da aka ji ran Juma'a ba shi ya ci ba. A abin da hujjoji dalilai suka zo a cikin wancan kundi mai feji kusan 72 ne. Tun daga na feji 1 zuwa har 67 ɗin nan ba inda aka ce ya ci. Da kuma haɗawa da Abin da aka ji da kunne da kuma haɗawa da sauran alƙalai na wannan kotu wanda su ma suka ce bai ci ba. To kusan wannan shi ne ɗan kawo takaddama ma haka abin, amma dai na san yanzu duka wannan magana ta wuce, domin kowa yadda cewa wato kotu ga ɓangaren da ta bawa nasara, kuma ga wanda yake da damar, wato da haƙƙi da ɗaukar ƙara yanzu in bai yadda ba, domin wanda bai ci nasara ba shi ne ke ɗaukar ƙara a kotu.
Wannan abu ba To daga baya ana ta yaɗa jita-jitan cewa ita wannan kotu ta ɗaukaka ƙara ta fito da ainihin kwafin wanda yake shine na daidai. Wane kwafi ne ya kamata kotun za ta yi amfani da shi gurin miƙawa kotun ƙoli?
To akwai wani abu da ke faruwa, akwai wani abu mai sarƙaƙƙiya a nan, amma za a iya fahimtar sa. Yanzu idan aka baka hukunci a kotu aka ce gashi ka ci, certified true copy. To idan wato za a ɗaukaka ƙara, kai a matsayinka na mai ɗaukaka ƙara ba kotun ƙoli za ka tafi ba. Yanzu ba wannan kotun ta Court of Appeal ba ce? To idan za a kai abin da ake kiransa notice of appeal, wato dalilan ɗaukaka ƙara, cewa ban yarda da wannan ƙarar da aka ba, za mu ɗaukaka ƙara. To kotun ɗaukaka ƙarar dai za a kai wa wannan notice ɗin. Duk da cewa wannan takardar kotun ƙoli za a kai ta. Amma kotun ɗaukaka ƙara za ka kai wa, za su kalli wannan, za su karɓi ɗaukar ƙarar ka, notice ɗinka kenan, kuma su tattara duka dalilai tun daga kotun farko da duka hujjoji da duk wani abu da aka yi a gaban kotu, tattara shi su je su kai shi kotun gaba. Ba kai za ka kai ba. To inda za a samu matsala yanzu shine, ko kuma za a ƙara samun wata ƙaddamar ta gaba shine, abin da za a kai wa kotun ɗaukar ƙara yanzu ba za a kai wanda aka ba Injiniya Abba Kabir Yusuf ba.
Saboda me?
Saboda ai ba shi zai kai wannan takardar mai kwan gaba kwan baya ba. Su kuma sun ce gashi sun gyara yanzu.
Sun gyara.
A kotun ai sun fito da sabon hukunci ai ka
Wato ko da misali su sun kai wannan kwafi wanda yake ba shi da matsala, wanda yake kai da matsala wanda su aka ba su, su kuma idan sun kai wancan kotu ta ɗaukaka ƙara, idan sun tashi miƙa ba shi za su kai ba kenan, wanda suka gyara ɗin za su kai.
Wanda suka gyara za su kai, domin su suke da haƙƙin abin da ake kiransa compilation and transmission. Idan kai ɗaukar ƙara an yi shari'a baka ci ba, to idan za ka ɗaukaka ƙara ba kotun gaban za ka tafi ba. Ita dai wanda ta baka rashin daraja ko rashin nasara, nan za ka je ka kai wannan sakamakon, wato notice ɗin, sanarwar ɗaukar ƙara sunan takardar.
wannan sakamako nasara,
Idan ka kai ta da dalilan ka, ban yarda da wannan ƙarar da aka yi ba, saboda dalili ɗaya, biyu, uku, huɗu, har 10, har 40, har nawa za ka iya rubuta. To idan ka rubuta sai su karɓi wannan takardar da ka karɓa, sai su maka stampi, sai su baka taka kwafi. Sai kuma su je su ɗauko kwafin shari'a da aka yi, sai a gwama da wannan takardar da kai. Sai a ɗauko proceedings da aka yi na kotu, rana kaza an zauna, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, domin kotun gaba ta ga me ya faru. Duk sai a tattara wannan takardun. Sai kuma shi registrar na kotun sai abin da ake kiransa registrar statement, cewa an ɗauka ƙara tsakanin nan wannan ɓangare da wannan ɓangare, an kawo shi kotun ɗaukar ƙara. Kotun ƙoli kenan. So su za ita kotun da kanta za ta yi wannan abu, saboda kai ma ka san a tunaninka kana tunanin yanzu wannan hukuncin da suka fitar wanda ya zubar da mutuncin Najeriya gabaki ɗaya da kuma ita kanta judiciary ɗin da kotuna da kowa da kowa, babu wanda bai yi baƙin ciki a Najeriya da wannan abu. Kai kana tunanin za su ɗauke shi su kai shi gaban alƙalai na gaba wanda su za su duba su musu hukunci, su gyara musu, wato su duba hukuncin su? Ai ba za su kai ba.
Ba su kai ba.
Musamman tunda sun ce wancan mistake ne ga gyararre. To kaga kawai za su kai gyararren. Sai dai yanzu su kuma ɓangaren Injiniya Kabir Yusuf suna damar ta wata hanyar daban, amma ba ta hanyar transmission ko compilation. Ma'ana kundin takardun da za a ɗauka a kai kotun ƙoli ba za a kai su kotun ba su kai da wancan.
Ba su kai da mara kyau ba.
Ina tabbatar maka ba su kai ba. To amma sai dai su kuma suna da hanyar da su ABC ƙorafi a kotun ɗaukar ƙara ɗin ta cewa wato an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, maybe ta hanyar motion ko sauran hanyoyin da su lauyan za su bi su amfani gurin.
To ita wannan kotu ta ɗaukaka ƙara ba ta gama iyaka aiki ta ba kenan a abin da ya shafi shari'a?
Aikinta na ƙarshe yanzu shine ta tattara hujjoji da suke gabanta da hukunci da kuma sanarwar ɗaukar ƙaran Injiniya Abba Kabir Yusuf ta kai kotun ƙoli. Shine aikinta na ƙarshe. Shine compilation and transmission. Wannan ba a yi shi ba har yanzu.
To yanzu ba wata hanya da za ta da su masu bibiyar shari'ar ta ɓangaren Abba Kabir Yusuf da za su bibiyi ita wannan wayannan kundi su tabbatar da wanda suka bayar shi aka kai?
A'a, ai su ma ba sa aka yi ɓangaren Injiniya Kabir Yusuf. Wanda yake da ainihin original takarda ba kotu ba ce?
Kotu
ba take ba kowa ba? To kuma ta ce wannan ba daidai ba ne ai. Ga mai daidai din. Ta gyara ma ta sake shi. Kuma ta ce ku dawo da naku kuma. To ko an dawo da shi kuma dawo da shi ba dai wannan wani abu ne daban. Ka gani? Amma idan aka tashi za ɗaukar ƙara, tunda an ce wancan ba daidai ba ne kuma har sun ba dalilin su. Kai a tunanin ka ne za su ɗauka su kai, za su kai mai matsala? Bayan sun yi statement akan shi sun riga sun ce ba daidai ba ne?
Ko za ga wannan fejin fa shi da ake ta takaddama a kansa shine shi babban alƙalin ya yi sanin a kai da kuma shi kansa rijistara ɗin.
Idan muka dawo kan wannan feji, wato ni a matsayin lauya, maganan gaskiya, ban taɓa jin aikin ma wallahi daga raina ba sai akan wannan.
Aikin lauyanci.
Duka jin ne ga baki ɗaya ni aikin lauyanci ya zama abin da ya zama. Saboda misali, farko dai shi kanshi hukuncin ka kalle shi, wato hukunci ne wanda aka yi shi da girmama ga kotu, wanda bai dace da ilimin da kotu ta ba mu kafin yanzu ba. Domin kotuna su suke ba mu ilimi ai. Ta yaya? Ta idan abu ya same ka, ka kai gaban kotu, ka faɗi dalilanka, su ma ɗaya ɓangaren su faɗi dalilansu. Kuma idan an gama tsaf, wato sai su ce to a'a, kai da ka ce kaza ba haka ba ne ba, kai da ka ce kaza, sai ta faɗi wani matsaya wadda take cike da ilimi da hujjoji da kuma wato tsayawa a tsakiya. Ko kuma in kai ne mai gaskiya, a goyi bayan ka. Ka gane me nake nufi?
Na gane.
To tun kafin yanzu sun sha gaya mana cewa wannan gabar da suka yi amfani ta, musamman gaba ta Injiniya Abba Kabiru da ake cewa wato dan NNPP ne, ba ɗan NNPP ba ne ba, saboda babu sunan shi a cikin register of members da sauransu.
Ba
Akwai shari'u sun fi guda 20, sun fi haka ba. Iya ni wanda zan iya baka, wanda a ciki duka an faɗi cewa magana akan cewa mutum ɗan jam'iyya ne ba, domin wato tabbatarwa cewa ya cika tsarin mulkin Najeriya wanda ya buƙaci cewa kafin ka tsaya takara ta kowane irin ofis ne sai ka zama ɗan jam'iyya, kuma jam'iyya ta wato ta ɗauki nauyinka.
ko ba ɗan jam'iyya ba ne
To wannan harka ce wadda in ya shafi membership, to kotu ba ta da hurumi.
Ni in dai ɗan jam'iyya ne.
In kai ba ɗan jam'iyyar ba ne, kotu ba ta da hurumin wato tambayar, wato amsa wannan tambaya, ko kuma a kawo mata shi gaban ta faɗi ra'ayinta a zaɓen da ake shi na dugari. Ana iya yin sa a cikin primary election tsakanin 'yan jam'iyya da 'yan jam'iyya.
Wannan faɗa ne na cikin gida kenan.
Gida. Amma mutumin da yake waje ba zai zo ya wato ya ce wani abokin karawa ta wanda ya je jam'iyyar shi ta fito da shi muka yi kaza, kuma ita jam'iyyar nan ba ta ci ba ɗanta ba ne. Ka gane? Ko a cikin lokacin gurin zaɓe da famafaman zaɓe an cike kundi ma tun farko dai sun cike, sun ce ga wani shi ne ɗan takararmu, ko an cike an gaya wa INEC. A cikin takardar INEC in aka saka APC za ka ga gaba an saka Nasiru Yusuf Gawuna. Idan aka saka NNPP za ka ga an saka Abba Injiniya Domin a gurin INEC da kowa an wuce wannan gurin.
Abba Kabir Yusuf.
Wanda wannan ta tsaya gashi ɗanta ne kuma. Domin ai jam'iyya ba ta tsayar da mutumin da ba ɗanta ba. Kana APC za a ce an tsayar da kai a matsayin ɗan takara a NNPP? Ai kaga wannan ba zai abin nan ba. Kuma sati ɗaya kafin yanke wannan hukuncin, ni ne ma lauyan ɗaya daga cikin wasu kyasafai da aka yi a nan jihar Kano, kotun ɗaukaka ƙarar dai ta Abuja. Kuma ita ma wato an duba cikin rajistar 'yan jam'iyya, an ce babu sunan ɗaya daga cikin mutumin da nake wakilta, kuma mutumin da nake wakilta wanda shi ne ya ci zaɓe. An ce ba sunansa, amma kotun sai ta gaba ta ce amma duk da ba sunansa, ni ban da hurumin in faɗi cewa ɗan jam'iyyar kaza ne ko ɗan jam'iyyar kaza ba ne ba, domin ita jam'iyyar ta ce ɗanta ne. Kuma wannan ba zaɓe ba ne ake na cikin gida, na dugari ake. Sati ɗaya, ran 8 ga wata aka yanke wannan hukuncin, ni ne lauyan kesa. To kuma sai ga shi kwana 7 bayan wannan, ita kuma kotun ta faɗi wani abu wanda ya saɓa wa wannan hukuncin wanda ta yi shi, kuma wannan hukuncin wanda ta yi shi dama shine sanannen ilimi tun kafin yanzu.
an zo
Ba wani abu ne wai sabo ba, shine sanannen ilimi da ake da shi a wannan.
Wanda an riga an yayyanke hukunci makamantansa.
Kamar sa. Wanda kuma duka lauyoyi da alƙalai idan ka zo gurinsu za su gaya maka cewa to abu kaza ga yanda yake a doka, ko kuma kaza kes ɗinka akwai haske a ciki, tunda ba ka cewa mutum zai ci ba. Ana cewa shari'a a mace ne ciki misali. Duk lauyan da ka kai wa wannan ko na wace jam'iyya ne zai gaya maka cewa wannan fa abun ba haske a ciki, domin ai shi lauyan yana da ilimin me ko ta faɗa a irin wannan gaɓar. Saboda haka zai zaci cewa idan aka kawo wa kotu irin wannan gaɓar za ta tsaya akan matsayarta wadda take kai dama wadda aka sani.
To barista, ana ganin kamar ita ma hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC, musamman wacce reshen jihar Kano, ta taka rawar gani wajen komawa da baya a dangane da wannan shari'a, don bata ba da wasu gudunmawa wacce ya kamata ya zamana an kawo sauƙi gurin gudanar da ita shari'a ba.
Tun a kotun farko kenan?
Tun daga kotun farko.
Eh to ai kaga yanzu a maganar kotun ɗaukaka ƙara muke. Idan muka shiga wannan magana ce mai faɗin gaske, domin ba gaba ɗaya bace a cikin shari'ar nan. Gaɓoɓi ne da dama a cikinta.
Amma gaskiya ne akwai kuma wato ba na so in ce wani mutum bai yi aikinsa ba. Kowane mutum akwai fahimtarsa, shi ba mamaki iya fahimtarsa kenan. Ni ma kuma akwai iya fahimtata. Ba mamaki ya fi ni gaskiya, ba mamaki na fi shi fahimtar abu. To amma dai ka fa iya faɗar ra'ayinka. Ka gane cewa inda kai ne, ni ma ina ganin cewa lallai akwai abubuwan da a fahimtata da an yi su ɓangaren NNPP kenan, tunda su ne ba su ci ba. Da sun yi su da ba mamaki abubuwan ba su zama haka Ka gane kuma amma ba abu ɗaya ba ne maganar gaskiya.
Haka.
So akwai wannan magana wadda ake yin ta. To amma wannan dai gaskiya ina ga akan wannan wato shari'ar kuma musamman wannan gaɓar, wato mutanen da suka tsaya akan cewa duba da wannan shafi guda ɗaya wato ya ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf nasara. To maganar gaskiya babu, ba zan ce ba hankali ba, amma babu ilimi a cikin wannan magana ko kaɗan. Sannan kuma akwai wata gaɓa mai muhimmancin gaske wadda take magana akan cewa shin wannan abin tuntuɓe ne ko ba tuntuɓe ba ne. Wasu suna ganin akwai slip rule wanda na faɗe shi tun a ranar. Slip rule shi ne wata ƙa'ida wadda take ba kotu dama ta gyara tuntuɓe. To wani sai suke ɗauka cewa tuntuɓe shine kamar idan ka zo rubuta boys da S, sai ka rubuta boy. To sai a ce wannan kamar shi wannan shi ya kamata ya zama tuntuɓe.
Wannan ɗan ƙananun kalmomi kenan.
Ƙanana ƙananan abubuwa ba haka ba ne. Akwai kyasa-kyasai da dama da muke da su wanda da na tana zan yi magana da na ga da na faɗe su ma, wanda kotuna za ka samu cewa ba tuntuɓe ba ne wannan na kalma ɗaya ko biyu. Za ka ga abu ne mai yawa wanda kotu ta faɗe shi wanda kuma ya saɓa wa ainihin hukuncin kotun wanda ta yi, domin ai hukuncin kotu ba feji ɗaya ba ne. To amma sai ka samu a ƙarshe an samu har sentence ɗaya har sentence biyu kamar yadda aka samu a wannan. Kuma shi ma duk da haka yana zuwa ƙarƙashin ita wannan ƙa'ida ta slip rule da ake kira. Ba slip ka ce maka slip, kada ka fassara abin da wato turanci da tuntuɓe, ka ɗauka ɗan wani abu ne ƙarami. Ka gane abin da kawai ba a yadda ba shine a ƙarƙashin ƙa'ida ta slip rule shine wato mutum ya canja hukuncin baki ɗaya domin wani dalili. Kotu ba ta da dama ta ce ta canja hukuncin ta gabaki ɗaya a ƙarƙashin slip rule. Amma lallai duk wani abu da kotu ta iya yi na ta dawo da hukuncin da ta yi wato ya zama daidai da hujjojin da ta ba da a cikin shari'a, wannan ya halatta.
To barista, kamar yadda muka alƙawaranta wa masu kallo da masu sauraro tun a farko cewa za mu ba su dama su rubuta saƙonninsu da na tambayoyi domin a karanta.
Na'am.
Ina ga kamar lokacin da za a koma gare su domin a ba su dama kafin an jima kaɗan kuma a ba su damar da za su shigo su kira waya. Akwai saƙo na Ibrahim Muntari, ya ce tambaya ta ita ce menene matsayar gwamnan Kano a yanzu akan wannan hukunci?
To gwamnan Kano wanda ke kai yanzu in dai ya ɗaukaka ƙara daga nan zuwa kwana 14, to kuma ya ɗaukaka ƙara ɗin, baya buƙatar ma neman wato abin da ake kiransa stay of execution. Idan aka yi hukunci, daga sanda aka yi hukunci wato wani abu ya faru ko kuma a idon doka za ka ɗauka cewa wannan hukunci shine tsayayyen hukunci. Amma idan wanda aka yi wato wanda aka kada a shari'a ya ɗaukaka ƙara kamar irin kuma ƙara ta zaɓe, to za ka ƙaddara cewa har yanzu shine cikakken gwamnan jihar Kano har sai kotun ƙoli ta ce shi ɗin ne ko kuma ta ce waninsa ne. Amma a ƙa'idar zaɓe idan kai aka baka ci shari'a ba ko kuma aka cire ka daga kan mulki akan a cikin shari'a ko a kotu, to za ka ci gaba da zama akan wannan kujera har sai kotun gaba ta yi hukuncin ta.
To barista, wasu saƙonnin dai ka san yanayin yadda mutanen namu yake ba zai iya faɗuwa ba, sai dai a tsallake su duba da cewa wannan kafa ce ta yaɗa labarai mai zaman kanta kuma akwai dokoki da ƙa'idoji wanda dokoki suka tsara.
To. Na'am. Na'am.
To kaga ba za mu tsallake ba, sai dai akwai wannan Usman Haruna ya ce salam ne wa barista, fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. Ya ce wannan kuma Mu'azzam ya ce masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka da ci gaba.
To amin summa amin. Amin.
Ya kamata dai ƙungiyar lauyoyi su mai da hankali sosai in dai domin su ganin an haɓaka ɓangaren abin da ya shafi shari'a domin kaucewa irin waɗannan kurakurai.
Ya kamata sosai, wannan shawara ce ba da mai muhimmanci.
To Makama Fage ya ce me dalilinsa na cewa za a iya zanga-zanga ba tare da sanin hukumar Sanin hukumar tsaro ba.
To wannan ya fita daga kan maudu'i, ba a kansa muke magana Amma duk da haka akwai doka wadda aka yi ta Najeriya mai suna Public Order Act, wadda a ciki da aka ce idan mutum zai zanga-zanga ta lumana, idan mutum zai zanga-zanga mai hayaniya ba a yadda ba, amma ta lumana ce doka ta baka dama ka yi.
ba batun da muke tattaunawa ba.
Kuma da an ce sai an nemi izinin 'yan sanda, to amma yanzu ita wannan sashi, musamman sashi na 10 na Public Order Act, an soke shi a kotu, wanda shi yake maganar cewa baka buƙatar ma neman izinin kowa in zaka yi zanga-zangar lumana, domin dokar Najeriya ta baka dama ka yi wannan.
To Imran Dalhatu Usman ya ce, salam, tambaya ta shine menene dalilin da idan kotu ta yi hukunci sai wasu su fito kafafen yaɗa labarai, kafafen sadarwa suna ƙaryata hukuncin? Saƙo daga Imran.
Wannan ma bai kamata ba. Idan kotu ta yi hukunci akwai buƙatar a girmama hukuncin kotu, amma kuma ita ma kotun wato ba a ɗauka wannan abin da ya faru yanzu ai ba a ɗauka zai faru da kotu ba. So akwai abin da wato ita kotu ita take ja kanta maganar gaskiya. Wani abin kotunan su suke ja kansa irin wannan abubuwa. So kuma adalci dai kusan shi ke tabbatar da komai. Ana so jama'a su zauna su bi doka su daidai, to ai adalci, domin adalci in dai babu shi to ba wata doka wadda ta tsaya ko kuma wani al'umma da su ci gaba.
To wa Nasir Dobilo ya ce tambaya ta ita ce wace hanya za a bi wajen ganar da mutane su san su so junansu? Wannan kamar shi kawai na ga shi ma uwa baya cikin.
Eh, amma point ne mai kyau, musamman 'yan siyasa yadda zaka ga abubuwan suka ɗaukar ɗumi, ka ga jama'a da ɗan uwan shi, mutum da ɗan uwansa, ka ga ya ajiye 'yan uwantaka a gefe ya shiga wani abu na kan 'yan siyasa, wanda su 'yan siyasan ma in ka kula za ga kusan kansa a haɗe yake, kusan mabiya dai su ne suka fi shiga abubuwa irin wannan na.
To wannan Idris Hassan ya ce salam, barka da warhaka barista, fatan alkhairi. Don Allah wace hanya zan bi idan zan shigar da jami'an tsaro ƙara? To wannan shi ma kamar baya cikin.
Ya samu lauya na kusa da shi ya bashi wannan, kuma zai iya ya rubuta da kansa ya takarda da turanci ya rubuta kwamishinan 'yan sanda, ko kuma in ba kwamishinan 'yan sanda ba ne bai rubuta wa wanda suke da haƙƙi na hukuma.
To barista Abdullahi Hussaini Muhammad ya ce saƙon fatan alheri gare ka, sannan tambaya ta ita ce ga babban baƙo, wai me yasa adalci yake wahala a gurin alƙalai? A tashi lafiya.
Adalci ba ƙaramin abu ba ne, kuma samun sa yanzu inda akwai adalci a wannan ƙasa a duk da ba nan ake ba. To adalci babban abu ne kuma wanda ya kamata ce an same shi, kuma ya zama mutumin da duk yake Najeriya kuma a ina yake wato ya ga an yi adalcin nan a zahiri a fili. To babban abu ne. To kuma abubuwa da suke da girma zaka samu cewa duk da yin adalci abu ne mai sauƙi, to amma a gurin azzalumai kuma idan aka samu cewa akwai mutanen da suke da zalunci kuma suna kan madafun iko, to duk yanda za a yi su hana adalci fara za su yi.
To a wannan yake cewa barista, na ga bidiyon da ka yi jiya kamar ya ɗan fusata ka, kamata ya ka dinga yin haƙuri da irin waɗannan mutane. Za ka ga wani gashi kai Allah ya ɗaukaka ka ya sa ka kai har zuwa matakin lauya wanda ana ji da kai a wannan gari, amma wani wanda ake ganin ko da misali wa sakandire ma bai gama ba kuma yana yin magana har ka zauna kana masa raddi.
To wannan ya yi bayani mai kyau amma kuma gaskiya ne. To amma abin da ya sa ni bana raina mutane wanda ba su karatu ba, ko mutane wanda ake ganin ko kafi su, ko wani mutane wanda ake ganin na ƙasa ne, ko ma dai a ina mutum yake bana raina shi. Kuma a demokradiyya muke. Yanzu idan ka zo kai karatu, kai karatun duk abubuwa, ka haddace Qur'ani, ka haddace hadisai, kai duk abubuwan da zaka ka zama Farfesa. Idan ka je kai lissafin ka kai zaɓe, wani kuma mutum wanda shi bai yi kowace irin makaranta ba, shi ma ya je aka bashi ƙuri'a ya zaɓa aka sanka, ɗaiɗai kenan, one one kenan. Saboda haka yana da kyau wani abin da muke muna yi domin wayar da kan jama'a, domin wa'annan mutanen ka ne, kuma hannunka ba da cewa ka yanke ka yadda.
Aminu Bello Baso ya ce tambaya ta ga babban baƙo shine kotu me yasa kotu ke tsallake prayers, roƙo, inda masu ƙara ko masu ɗaukaka ƙara suke nema a gabanta, sai ta ba da hukunci saɓanin abin da lauyoyin masu ƙara ko masu ɗaukaka ƙara suke shigarwa a gabanta?
Na gane abin da yake nufi. Idan ka shigar da ƙara zaka ce ga abubuwan da kake nema a gaban kotu.
To yawanci musamman kotuna irin wannan na zaɓe wanda suke da aiki da yawa a kansu, ba su fiya karanto abubuwan da lauya yake nema gaban kotu ba, ko kuma argument da aka yi na musu da aka yi tsakanin lauyoyi, yawanci ba sa kawo shi. Kawai sai dai su ce sun tsallake wannan, domin ai kai ka san me ka faɗa. Abin da ka faɗa ba shi kake so ka ji ba. Kana so ka ji ra'ayin kotu ne. So gaskiya wannan ba wani abu ba ne.
To ai a mahangarka a Kwamarat Amil, Kwamarat dai Tarauni, ragowar sunan gaskiya ban gane abin da ake nufi sosai ba. Ya ce wai menene mahangarka a yadda wannan kotun koli za ta yanke hukunci?
Na daina faɗar ra'ayina akan me nake tunanin zai faru, domin abin da ya faru a wannan kotu ta ɗaukaka ƙara ya saɓa wa abubuwan da kuma dama ba ta muke ga abin da zai faru ba. Amma dai abin da ya faru a kotun ɗaukaka ƙarar nan wato ya saɓa wa duka abin da aka sani na ƙa'idoji na shari'a. To saboda haka ni ina ganin kamar an shiga gaskiya wani abu ne daban yanzu, wanda faɗar ra'ayinka ma ka ce ko ga wani abu da zai faru na bai taso magana gaskiya. Jama'a kawai su tsaya su ga abin da zai faru a kotun ɗaukaka ƙara ɗin nan. Mu ji kuma hujjojin da za a kawo.
Wato su tsaya akan wannan mizanin da macen nan na ciki.
Eh, a tsaya kenan. Yanzu magana wani fashin baki ma ka ce wato ko ga kaza ne, saboda abin da ke faruwa dokoki ne ake yin sababbi yanzu. To kaga tunda yayi kaman sababbin dokoki ne gaskiya ake yi. To kaga sai dai ka jira ka ga me za su yi.
Wato da saƙon nan na ɗazu na wanda ya ce ka yi bidiyo, Ali Abdullahi Timago ne, shi ma na ga a jikin hoton har da hoton Abba Kabir Yusuf a jikin BP ɗinsa.
Wallahi ba fushi ne ba, wato kawai dai mutane ne ina so ya zama cewa an wato na tabbatar dai ala kuma na samu feedback da daga gurin mutane cewa bidiyon da na yi ɗin wato ya taimaka wurin ƙara wayar da kan mutanenmu, kuma jama'a sun ji daɗin abin da aka faɗa ɗin, kuma ko yaya zai taimaka gurin ko mutum nawa ne dai aka samu za a ga ci gaba ne.
To bari mu je ga masu kira domin mu ba su dama su ma su shigo, amma ga kafin mu sami kiran, tun da dai na ga dai tun ɗazu suke ta ƙoƙarin shigowa, ni kuma ina saboda mun yi alƙawarin za mu ba da masu saƙo gyara dama kai su shigo. Wannan Ismail, to kafin mu je ga saƙon Ismail, tunda na ga shi saƙon ba mai ma'ana ba ne don karanta shi ma bai da ma'ana, cewa wai wace kujera kake nema, na san kuma babu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare? Da wane ne? Ban ji ba, ma jin ka sosai. To daga ina?
To daga nan jihar Kano ne, daga Ungogo Local Government.
Na'am. Muna jin ka.
Ga Abba Hikima ita ce, akwai wani bidiyo da ya saki jiya ne, shekaran jiya nake cewa ya daga yau shi ba lauya ne na NNPC ba. To me matsayinsa a kan haka?
Barista, kamar ka ji tambayarsa.
To dama tun kafin yanzu wato na goya wa Injiniya Abba Kabir Yusuf a baya a jihar Kano, domin an gayyace ni in goya mishi baya, kuma da na lissafi na ga cewa ya kamata in goya mishi baya din, duba da abubuwa da aka yi na ɗawainiya da faɗi tashi ita wace gwamnati ta wuce. To shi ne ya sa muka shiga. Kuma akwai suna a cikin list ɗin lauyoyi ma wanda za su kare wannan abu a kotun farko. Ban dai shiga cikin gaskiya abubuwan ba sosai, domin ina da nima kisa kisa wanda nake yi, kuma muna da yawan gaske a cikin wannan abu, kuma gaskiya ka iya cewa yadda aka tafiyar da hanyar zaman lauyoyin ne ban gamsu da shi ba sosai, domin abin da na ɗauka za a yi shine wato a zauna a ba da shawarwari, kowa ya faɗi ra'ayinsa. Da na ga gaskiya kusan ba haka ake ba, to kawai sai na shiga cikin sauran abubuwan da suka dame ni. Ka gane? To kuma da aka zo ɗaukar ƙara, to ban ma shiga ba gabaki ɗaya. Dama ba sunana ma. Domin wancan ma ba sunana.
Tunda baka tsaya ka yi
A na farko ban tsaya na yi ba, domin na shiga wasu abubuwa na tunda kusan za ka tsaya ne a gurin da kake ganin ya kamata dai ka tsaya ka ba da gudunmawa
To kaga wancan an yanke an masa abin da yake tambaya akai, dama cewa yake wai wace kujera kake nema.
Ba wata kujera da nake nema. Abin da jama'a ba su fahimta ba kusan kullum shine wai idan mutum ya fito ya faɗi ra'ayinsa ko ya wani abu sai a ɗauka wani abu yake nema.
To wa alaikum salam.
Yau, Dr. Ibrahim.
Daga ina?
Daga nan Gwale Local Government.
To mun ji tafa, muna jin ka, barista yana gari.
Yawa, tambaya ta ita ce, da na ji wani ya yi tambaya kamar cewa da nake so yi.
Na'am.
Ko kana tsallake press ɗin mutane kana tafiya wani abu. To ina son ji barista na san shi ya karanta document ɗin gaba ɗaya. Ko ta yi magana ne akan wannan kuɗi da aka ci guda 65,000 a wannan shari'ar ko
Lokacin da kotu ta karanta wannan abu a open court, wato bata faɗi gaɓoɓi uku kawai ko huɗu aka ɗauka aka yi magana a kansu, amma in ka ɗauki hukuncin hukunci za ka samu cewa sun taɓa wannan gaɓar.
Salamu alaikum.
Hello? Amin wa alaikar salam.
To, da muke tare?
Yawwa, ina yi wa kuna tare da Kanzun Layi Safi Halo da kanan Gwammaja.
To, Kanzun Layi.
Yawwa, ina yi wa babban bako Barista Hikima barka da dare.
To, mu ɗan yi a gurguje saboda lokaci.
Yawwa, mas'ala ta ne akan ita wannan shari'ar da ake yi ta Kano. So ana ta kamar shi barista lafiya ɗan sosai a kanta. So mu kamar yadda muke mu 'yan kallo, to ita kotun koli idan an je, mu da yake muna gefe muna wannan za a iya samun adalci a cikin ta, saboda harkar shari'a ne ga ta nan ga ta nan sai maganganu ake yi, musamman ma a ta Kano.
To, muna godiya.
Shi ne magana ta.
To, maganar gaskiya shine akwai tsoro dai, akwai tsoro zaka faɗa tunda wato kuma shi adalci gaskiya wani lokaci zaka samu cewa abin da kake kalla a matsayin adalcin ba shi wani ke kalla ba, ka gane? To abubuwan dai ba su da daɗi sosai yadda muke ta zaton abubuwa za ka ga ba haka sai tahowa ba, kuma duk shari'u yawanci in ba na zaɓe ba ne ba a samun wannan abubuwan da ake samu. To ya kamata dai lallai wato judiciary tashi tsaye kuma su gyara abubuwa, su gyara zaman su yadda ya kamata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina ga wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da muke?
Muna magana da Sunusi Usman Muhammad daga ƙaramar hukumar Gwarzo.
Daga Gwarzo, to muna jin ka.
Muna babban bako barka da zuwa. Sannan ala tambaya ta ga babban bako, mu a cikin irin gudun ma ga ko yaushe muna ganin cewa a da shi insha Allah al'amuran Najeriya za su tafi yadda ya kamata. So amma irin abubuwan da suke faruwa a ɓangaren shari'a gaba ɗaya cikin ya yi sanyi, muna ganin cewa kawai abubuwa ba su gyara ba ne. Shi ne muke tambaya gaban bako ko wani abu da zai dan ƙara mana ƙwarin gwiwa ta yadda za mu fahimci cewa a ranmu abubuwan nan insha Allah za su gyaru. Muna babban bako barka da zuwa, sannan muna maka wata alkhairi a tashi lafiya.
To gaskiya idan ɓangaren shari'a bai gyaru ba zai yi wahala a samu ci gaba a Najeriya ko kuma kowace irin ƙasa gabaki ɗaya. Farko dai harkar shari'a zaka samu cewa ko da ma ba ta zaɓe ba ana jimawa ba a gama ba. To kuma zaka samu cewa a shari'u na zaɓe abubuwa suna shiga kala-kala wanda suke ɓata sunan wato kotuna. Lallai sai 'yan ƙasa sun tashi da shugabanni sun tashi sun gyara wannan abubuwa. Ni sai in ganin wani lokaci kamar ma siyasa ma bata dace ma da Najeriya ba, domin 'yan siyasa wato sun shiga cikin abubuwa kala-kala wanda sun domin ko a lokacin mulkin soja ai ba a samu lalacewar abubuwa irin wannan. Maganar gaskiya. Shi ne gaskiya abubuwan da nake kalla, dole sai an tashi an gyara wato ɓangare na adalci. Domin ko malaman mu suna gaya mana cewa daula takan iya tabbata ko da ba musulunci inda adalci, amma wato in babu adalci ko da da musulunci ba ta tabbata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Kana tare da Rabi'u Siniyu daga Minjibir Local Government, Kano State.
To Rabi. Barista yana jin ka.
Ina wa mai girma barista fatan alkhairi da kuma fatan nasara. Ubangiji a taimakon da yake yi akan al'umma, Ubangiji Allah ya ƙara ba shi dama, Allah kuma ya saka da alkhairi. Sannan kuma mu kuma 'yan Kwankwasiya Allah ya ba mu nasara, Allah ya ƙara ba mu nasara dan alfarma annabi da alƙur'ani.
To shi yana ma fatan alkhairi amma ya bayyana ra'ayinsa wanda kuma ba haka muka zauna yi ba. Batu ne na a tattauna, ka san dai jama'a ba ka raba shi da Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare? Ka rage akwatin talabijin ɗinka.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka. To na ga ya kira kuma amma ya bar Muryar akwatin talabijin ɗin ka san to kuma za ta dinga komawa.
Bai san muna jin sa ba.
Saboda haka ba za mu ji mu saurare shi yadda ya kamata ba. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To da muke tare?
Lalai Garba Hujjatku mai gas.
Daga Potiskum.
Eh.
To barista yana jin ka.
Muna gaida barista kuma muna
Farin cikin wannan gudunmawa da ya zo ya ce
Ina godiya, Alhaji Garba.
Amma wannan shine hanyar da mutane za su iya isar da sakonsu.
Na.
Alƙalan nan da suke son ransu guda uku da ake kai su na kotun koli, su cire rigar alƙali su fito su yi siyasa mana, tunda sun saka ransu da sai sun yi zalunci.
To muna godiya, Alhaji Garba. Barista.
Eh, ni ba zan ce zalunci ba, amma zan ce an sauka daga kan abin da aka sani sananne, domin zalunci ka yanke hukunci kenan. Amma lallai alƙalai dai sun sauka daga kan wani abu da aka sani na doka, wato na shari'un da suka yanke a baya da ra'ayinsu da suka faɗa kafin yanzu, wanda kuma wannan yana sakawa law ta zama ba consistent ba. Ɗaya daga cikin sirrin shari'a shine ta zama tabbatacciya kuma abin da zaka iya gane me zai faru. Misali, ko a addini, duk wanda ya sata an san hukuncinsa, duk wanda ya kaza an san hukuncinsa. To idan ya zama cewa hukuncin abubuwa yana bambanta da abin da yake a rubuce sananne, to sai ya zama shari'a ta zama kuma wani abu.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Ina tare da Anas Abdulwahab daga nan garin Kaduna.
To, barista yana jin ka.
To, ina yau barista fatan alkhairi.
Masha Allah.
Kuma Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin ya Allah.
Kuma muna jin daɗin yadda yake wayar da kan mutane da kuma bayyana gaskiya komai ɗacinta.
Alhamdulillah. Na tsayar da mu.
Fatan mu dai barista a ci gaba da wayar da kan mutane kuma a ci gaba da haƙuri da halayen mutane da kuma abubuwan da wasu za su yi ta faɗa a kanka.
To muna godiya.
Muna godiya.
Barista, ana dai ta fatan ka yi haƙuri.
Na haƙura fa, na haƙura wato
Wancan bidiyon da aka fitar ya shiga zukatan jama'a.
To ba laifi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, da wa muke tare?
Barka da warhaka.
Barka dai.
Kuna tare da Rabi'u na wakili.
To, daga ina?
Daga Minjibir Local Government.
To, Rabi, a gurguje.
Da Allah, shawara ina ba da shawara akan alƙalai, dan Allah da su cire son rai. Su cire zalunci, su rinka bayyana abin da yake akwai. Sannan kuma muna jinjina wa mai girma barista bisa irin gudunmawar da yake ba wa al'ummar jihar Kano da kuma ƙasa ma baki ɗaya.
To, masha Allah, barista yana godiya.
Ina godiya.
Barista dai mutane suna gamsuwa da yadda ake ta ƙoƙarin ganin an ba da dan mu kusan kai ne wakilin al'umma.
Allah, astaghfirullah.
Kamar yadda, salamu alaikum, kai ne mai waya na ƙarshe, daga nan za mu koma ga barista kuma ya ƙarƙare. Wa alaikum salam.
Ok, to kuna magana da Anas Abdullahi daga jihar Kano.
To, Anas Abdullahi, ga barista dai yana gani.
Ok, to shike.
Barista, wannan shi bai yi tambaya ba, ya ce ok, to shi kenan.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya raba hankalinsa biyu. Ka san idan kana kallon talabijin kuma kana jin abun nan, ba lallai ba yadda za a fuskanci me, amma dai na so mu ɗaga waya ta ƙarshe sai mu dawo kuma mu ƙarƙare.
Ba za ka tsaya kan
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Kabiru Haladu daga ƙaramar hukumar Ajingi.
To, ga barista yana jin ka.
To ina wa barista Abba Hikima fatan alkhairi. Fatan Allah mai da shi gidan lafiya.
Amin.
Amin summa amin.
Ayyukan alkhairi da yake, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka mata alkhairi. Ina godiya ƙwarai da gaske.
Amin Amin ya Allah.
To barista, ina ga a haka za mu ajiye waɗannan wayoyi sai kuma a ƙarƙare. Wani jan hankali kake da shi ga al'ummar jihar Kano a ƙarshe dangane da wannan shari'a?
To bai wuce abubuwa guda biyu ba. Farko dai, duka jama'a sai sun shiga cikin harkoki na siyasa, ba sai ka ɗauki hula ka saka ko ka ɗauki riga ka saka ta siyasa ba. Amma jama'a su fahimci cewa harka ta siyasa yanzu ba malami, ba lauyoyi, ba kowa a ciki. Ma'ana ya kamata kowa ya shiga. Me yasa na faɗi haka? Harkar al'umma ce a ciki. Harkar goben al'umma ce a cikin siyasa. Ɗan siyasa ɗaya yanzu idan ya gyaru zai gyara dubban al'umma. Ɗan siyasa ɗaya idan ya ɓaci zai tauye wa dubban al'umma haƙƙi.
Haka.
Mu da muke kyasa-kyasai kafin yanzu a kotuna na haƙƙoƙin jama'a, za ka samu cewa ɗan siyasa ɗaya sai ya baka aikin da kafin, domin yanzu za ka iya zuwa kotu kai shekara 2 kana yin kes ɗaya baka gama ba.
Amma da biro in aka samu ɗan siyasa mai nagarta, sai ya gyara wannan abin da zaka je kotu ka shekara 2 kana neman awa jama'a adalci akan shi. So wannan kenan. Kuma jama'a su daina rufe idonsu a cikin biyayya kowane irin shugaba ne. Ba wanda ake rufe ido a bi haka a makance in ba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowaye mutum zai iya yin daidai, zai iya yin ba daidai ba. Inda yayi ba daidai ba, ka buɗe idonka kuma ka rabu da shi. Inda yayi daidai, wato ka bi shi akan wannan. Kuma ya zama ba mutane muke so ba, abin da suke yi muke so. Idan ka so mutum, to ko me yayi mara kyau zaka ci gaba da zama akan tare da shi. Amma idan abin da yake yi mai kyau kake so, sanda ya daina yin aikin nan mai kyau ya koma wani, zaka zama ba tare da shi ba. Kuma shi ma ya san cewa wani fa wato ba so na yake ido na rufa ba, wani hali da nake yi yake so. To kaga zai tsaya ya ci gaba da yin hali mai kyau ko dan ka ci gaba da ƙaunarsa. Sannan kuma jama'a su kuma shugabanni su fahimci cewa ba kyau raina ɗan adam. Kada ka ce jama'a yanda kake so haka za su yi. Kowane mutum akwai baiwar da Allah ya mishi, wadda idan ka rena ta, wato sai ka rena kuma abin da Allah ya mishi ne, kuma ba za ka samu ba. Kuma ba wani mutum wanda yake cikakke, akwai abin da Allah ya tauye a cikinsa. Wannan saboda haka samari da kowa da kowa mu haɗe kanmu akan abin da ya fi kusa da gaskiya, domin ita ma gaskiya za ka samu cewa lokaci abin da wannan ya fahimta tsakanin shi da Allah, ba shi wancan ya fahimta ba.
Haka matsayin gaskiya.
Kuma wallahi dukansu ba san rai ba ne, ba san rai ba ne. Kuma a dinga jama'a kyakkyawan zato. Kada ka ga mutum ya shigo yana baka ce kaza yake nema ko dan kaza ne ko kaza kaza kaza, kada a yi wannan. Akwai mutanen da wallahi duk ba wannan ɗin ba ne. Kuma idan jama'a da suka zama haka, ɗauka za a yi kenan cewa kai ne kake haka, shi ta kake ganin cewa babu wanda zai tsaya yayi abin da yake mai kyau. So a kyautatawa jama'a zato, kuma kada a yanke ƙauna da Allah subhanahu wataala. Ni ina ganin lallai za a samu wani canji nan gaba, domin in ka ce abubuwa sun lalace kuma sun lalace din fa. To amma in ka ɗauka cewa shi kenan, to gyara ba zai zo ba.
Haka.
Dole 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 sai an tattaru kuma an yi abun nan tare, an wa juna kyakkyawan zato. Ko ɗan wata jam'iyya ne kai, APC kake, PDP kake, NNPP kake, me kake, ka gane cewa wato abin da yake gabanka na gobanka da kai da iyalinka da sauransu shine a lafiyar ra'ayin siyasa. Shi sa ban taɓa yin zaɓe ba ni, wato ba zaɓen da na taɓa yi in banda ƙwaya ɗaya wanda na zaɓi jam'iyya iri ɗaya. Duk sanda na zo zaɓe wallahi zaka samu cewa a can jam'iyyar na fi son wani, kuma ko a gaban Allah ina da hujja akan zaɓen shi. A can kuma na fi son wani. A can ka gane an samu zaɓe ɗaya.
Kana zaɓen mabambantan jam'iyyu.
Kowace nake zaɓa, ni ba ruwana da wasu jam'iyya in ce wai sai wani, domin ni ba ɗan ko wace jam'iyya ba ne. Domin ka zama ɗa sai inda aka yi da kai. Amma idan mabiyi ne kai, kuma mabiyi wanda yake idansa a buɗe, sanda aka daina abin da ake yi mai kyau za ka daina kai ma. Kuma shugaban zai tsorace ka domin ya san ba makauniyar soyayya kake mai ba.
Haka.
Kana koma yin makauniyar soyayya zai daina ka, domin ya san wannan bi na yake akan gaskiya nake ko akan ƙarya. Amma idan ka buɗe idon kana yin biyayyan nan akan basira, jama'a su zama ala basiratan a cikin abubuwan su, to shugaban zai zama cewa zai kalli cewa to wane fa yana bi ne domin kaza.
Haka.
To kuma shi ɗan adam yana so a ƙaunace shi ai, haka Allah ya halicci mutane.
Haka.
To ko dan wannan sai ya alheri, ko dan wannan sai ya ƙi yin sharri, ko dan wannan sai kuma ko da abin na ganin ido ne ba, domin akwai jama'a da yawa masu yin abu na ganin ido.
Haka.
Ka gani can ƙasar ransu ba haka suke ba, amma ko hakan ne ai yafi mutumin da zai turɓune fuskarsa, wato ya ringa zuba rashin kyautawa domin bai damu da mutane ba, kuma dama ba mutum ba daidai din yake yi ba. Amma akwai wanda ko da a cikin can a baɗinin sa wani abu ne daban, amma dai abin da ke zahiri da mamufi aka dami aiki da shi, kuma da shi zaka jama'a hukunci.
To barista, muna godiya. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Mahanga. A madadin babban baƙon namu, wato Barista Abba Hikima Fagge, wanda ya zo ya taya mu ya ba wa al'umma gudunmawa gagaruma musamman a wannan dare, ya ajiye abubuwansa ya zo domin ganin ya wayar da kan al'umma dangane da wannan batu. Da kuma hukumar gudanarwa ta wannan kafa Rahama Rediyo da Rahama Talabijin, da mashiryin shirin Salisu Idris Yakasai, Khalid Yusuf Idris nake cewa assalamu alaikum, a cigaba da kasancewa da Rahama TV.